Yi haƙuri, yi haƙuri.
Turƙa shi. Bayan kisa da kuma ƙonewa ta matashiyar budurwa a jihar Sokoto mai suna Deborah, wanda ta zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a manhajar WhatsApp a cikin makarantar Shehu Shagari College of Education. A yanzu an yi wata gajeriyar hira da iyayenta yadda suka bayyana cewa sun bar wa Allah komai, ba za su iya ɗaukar mataki akan wani abu da ya faru ba.
Ana magana wai an ce bako ne.
Ni na kashe ta, ni na ƙone ta, Nan.
Kai da kanka. Na gode.
Ni na kashe ta.
Ya yi daidai. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Shafin Rariya Hausa ya sake wallafa rahoto akan cewa da ɗumi-ɗuminsa mun bar wa Allah komai, shi zai ɗaukar mana mataki wajen kashe 'yarmu da aka yi, cewar iyayen Deborah. Rahoton nasu ya ci gaba da cewa iyayen ɗalibar da aka kashe a Sokoto kan zargin ɓatanci ga annabin tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun bayyana cewa sun miƙa komai ga Allah, shi zai ɗauka musu mataki. Emmanuel Garba da Alheri Emmanuel a lokacin da suke zantawa da manema labarai sun ce ba za mu iya cewa komai ba sai dai mun bar wa Allah komai, shi zai ɗaukar mana mataki akan abin da aka yi mana. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashe mana tsokaci akan wannan rahoto na kisan wannan matashiyar budurwa mai suna Deborah da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ƙarshe za ku ji sauran ƙorafe-ƙorafe daga bakin mutane akan faruwar wannan lamari. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon nasu, za mu so idan wannan shine karon ka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so kai like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga sauran ƙorafe-ƙorafe daga bakin mutane sai ku kalla.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Jama'a gaskiya an turo mana video abin da ke faruwa a yanzu a Sokoto. Don Allah wannan ba wayewa ba ne. An yi abu, abu ya faru. Don Allah inda aka kai kubar yanzu hukuma ya ɗauki ƙarfin abin. Yanzu kan da ake yawo shago shago, ake faffasa shago, ake yanzu aka wai musulmai ma ake kashewa. Wannan ba wayewa ba ne sam, domin wannan za a iya haɗu wani kai wai yana kaga wai yana jihadi, ba jihadi ba ne. Ka je ka fasa shagon wani, ka je ka kwashe, ka yi sata, wai kai kana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaki. A wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kake wa yaki ba. Wannan totally sata ne, kai barawo ne, ba jihadi ba, batun Annabi kake yi ba, kai babban barawo ne. Bidiyon da aka turo kaga mutum ya shiga shagon wani, wai an je an fasa shagon wani, wai an je wai abin da wai sarkin musulmi. Kai da kanka ka san kai makaryaci ne, ka san ba yaki ba jihadi kake yi ba. Malluma na yi, so nawa muna kawo malluma ko mu kare kawo malluma ba. Malluma na nasiha ɗazu ɗazu da muka sauka da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani. Jiya mun zo da Sheikh Malam Junaidu Abubakar Bauchi. Shekaran jiya ga karatun da Malam Musa Sadu Sunna yayi. Ga karatuttuka jama'a na yi, ana wayar da kai, ana neman kan da za yi a ga an samu matsalan wannan abu. A ga an samu matsalan wannan abu. Amma yanzu ababen da kuma yau da Malam Abdul Fatah zo karatu, ya zo karatu akan 'yan kan ne. Ya yi karatu akan 'yan kan, an aika musu da muhimmiyar sako. Da za an turo min video. Ina zaune ina kan waya ma, ina kan waya ne da wani ga ka turo min wannan video, duba kamar wannan ai ba wayewa, wannan ba wannan kauyanci ne, wannan ba wayewa. Kai babban barawo ne, ka mutu wallahi Allah ya kama ka. Ka je ka fasa, ku je ku fasa shagon wani, ku je kuna kuma abin da ban takaici da muke program ma da Malam Ali ya kira, da yake magana da Malam Ali, Malam Ali na wai ke magana, wa'anda aka kashe su yanzu an kashe, an ce wai jiya an kashe, shekaran jiya an kashe yariyar da ta yi suke baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe ta ɗaya. To ita ɗayan da aka kashe yau da aka je wai wannan zanga-zangan banzan da aka je wa ana yi, wai musulmai aka kashe, musulmai da yawa suka mutu, musulmai suka mutu. Wanga an je gaba ne ko an zo baya ne? Yanzu ya suya sun ma kenan fa, ya suya sun mun kenan. Wai an je zanga-zanga ana kashe musulmi. To yanzu ina ga a ce wai Christian sun tashi, su ma za su zo su yi yaƙin. Yanzu Allah riba riba wani ai yana ji ana yaki yaki yaki, bai san abin da yake kiran shi yaki ba, bai san menene yaki ba, bai san meye yaki ta kumsa ba, bai sani ba. Shi dai kawai tun da ma ana nan da barayi. A za mu je zanga-zanga, ƙarya kake yi. In dai zanga-zanga zaka wani ina wani shago, shagon wa kaga ya je na zagin, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su?
Ka je da siyanka da wasu ababa kawai ka je kana fasa shagunan mutane. Gashi nan ga turo mini. Amma in ya kama, in ba ku bari ba, wallahi ya kama wannan video da aka turo mini, abin da sa ban saka wannan video ba, domin video gashi nan hotunan ku, face ku na show, face ku da kuka je ku yi wannan fashe-fashen shago, ina da shi na ya saka. To amma hikiman da yasa ban saka ba, ku gane cewa ku bar a ji da abu ɗaya. Ku bar a ji da abu ɗaya. Yanzu a zo a kama ku ne, in an kama ku a ce a wallahi an kama waɗanda suka je suka kashe wanda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba haka ba ne, ƙarya ne. An kama ku ne saboda sata kuka je kai, ku barayi ne, kun je sata ne. Na kunnan ba yaki ba ne. Wanda aka yi jihadin daban, jihadin da aka yi daban, kuma ga malluma suna fitowa ana yaki, ana yaƙin baki ake yi, ana faɗin alkhairi. Kuma ƙarshe maganar da Malam Abdul Fatah ya faɗa, ya kamata a ta kawo malluma ana gwada darajoji da ni'imomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba musulmi ba ya gane ai annabin nan ba just ordinary person ba ne, da kan da kowa zai gan shi, da kan da kowa kuma yake ganin shi, da kan da kowa ke jin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikinsa. Amma wani yaƙin, wani jihadi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada maka wai ka je ka fasa shagon wani, wai shagon wani Krista? Wala Allah ma shagon da ka je ya je fasa mishi babban barawo ne, babban ba ya je fasa, wala Allah ba shagon wani Krista ba ne, shagon wani musulmi ne da yake ganin cewa kamar a wannan shago ya sa akwai kuɗi ciki, wannan shago ya sa akwai abin da zai kwasa a ciki. Ka je ka kwashi kayan abincin da aka zauna kana ci, kwana nawa zaka ci wannan abinci? Kwana nawa zaka ci wannan abinci? Wai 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 gwada mana wannan. Haka kuke yi, sai ga kuma abin da kuma da ke da ban takaici, yanzu abin da kuke shi kuma ku bar aka ɗauki ya sunan shi nan video, sai a aika video, video na yawo duniya, kowa yana ganin wannan video, sai a ai ga musulmai suna ta'addanci. Shi ku bari irin perception da wayanda ba musulmi, wayanda ƴan Turai, wayanda Turawa da suke ganin a ai an taba na sallallahu alaihi wasallam, ga irin matakin da musulmai suka doki, amma ba da sata ba, ba da sata ba, ba da sata ba. Kai babban wayanda aka turo min da hotunan ku, video, domin video ya capture faces mutane. Hikiman da yasa ban saka wannan video ba saboda abu ɗaya ne, ku bar a ji da abu ɗaya, a ji da wannan zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya kama irin haka, tun da ma ku da kanku ba ku rufa kanku asiri ba, ku da kanku ke yi kuma kuna ɗaukan video. Video na nan haka za mu ta saka wannan video. Wannan ya zama ci da addini yayi, wannan ya zama ci da addini, wannan ya zama tsiya, wannan ya zama tsiya. Wannan musulunci bai nuna haka ba. Amma kuma ya kamata duk mallumman ku fito ku zo ku musu kashedi akan haka. Wannan malluma ya kamata ku fito ku zo ku musu kashedi akan haka. Wannan barayi ne. Wala Allah ma kai sallan ka ma baka yi, wala Allah ma kana cikin ma masu sake baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kana cikin masu sake baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da ji wani kafuri yayi, har an samu dama an kashe, to yanzu za a je a yi zanga-zanga, to an samu dama, an samu dama, yanzu bari a je a yi fashe-fashen shagunan mutane. Wannan iskanci ne kawai, wallahi wannan iskanci ne. Ko abin da ke da bawo shi ma ke da ban takaici, ba zuwa cewa ai gawa ne kaza, sha cewa musulmai kuna nan kawai ku bar ku zo kuna ta shafa mana dauda. Ai ga musulmai sun je sun fasa shagon wasu, sun kwashe wasu ababa, amma duniya ya shi duniya shaida shaida ne da muka gani ba mun shiru ba, mun fito mun zo mun gaya muku gaskiya. Mun gani ko ba mun shiru ba, mun zo mun gaya muku gaskiya. Yanzu abin ya wuci wai an je an taba janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ji da wannan malluma na yaƙin haka. Rabona da zuwan zauna a ƙarfe 5 in wai zan yi program ya daɗe, shi dai da rana da safe ko kuma a da marece. Amma duba wannan abu ya sa muna ganin dole ya kamata mu zo mu zauna, dole ya kamata a zo zauna a yi magana akan haka. Amma wannan taba janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai baka daman sata ba, kai babban barawo ne, bai baka daman sata ba, kai barawo ne kawai, barawo ne kawai, ka je kai sata ne kawai, ba ka je yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba ka je wani jihadi ba ne, ba ka je komai ba ne, kai babban barawo ne. Da su kuna ji ta Allah, Allah taimaki Malali, ga Malali ya zo nan. Da su kuna ji Malam Ali yake cewa wai lokaci wai da aka je ake wannan jihadi, yau an je zanga-zanga, zanga-zangan da aka je wai musulmi fa kashe.
Musulmi kawai aka ta kashewa, aka kashe. To an kashe musulmi, yanzu mun je gaba ne ko mun je baya ne? Kan mutum ɗaya ya abu. Ga Kristan yanzu yau an zo an tura musu kuma da na kare ma yanzu ma nake ga ashe da Malam Musa Sadu Sunu ba shi ma da zai tura ma ƴan kan ma muhimmiyar sako. Yanzu ɗazu ɗazun nan nake gani. Ga shi Abdul Fatah yayi. Kuma goben Allah yadda jibi muna da malluman Shi'a da su zo su yi. Gata muna da malamin ɗarika sunan shiga shaishai mai jama'a da ya zo sake ya jaddada ya ƙara gwada darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na ji da abu ɗaya a nuna abin da muhimmancin abu. Amma wani darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya nuna maka cewa wai ka je kai sata, ka je ka fasa shagon wani kai sata. Wannan da ma duniya ana jin mu, waɗanda suka yi wannan abu ba mu san su ba, kai ba ma musulmai ba ne, ba domin musulunci bai gora muna haka ba. Sun je su yi yaƙin kansu ne, sun je su yi zanga-zangan kansu ne, ba wani musulmin da ya yake su, ba wani musuluncin da ya yake su. Sun je su yi yaƙin kansu ne, sun je su yi siyan kansu ne, sun je su yi kwashe-kwashen kansu ne, sace-sacen kansu kawai su je su yi. Ba wani musulunci da ya yake su, ba wani musulmin da ya san su. Yasa wannan ko an kama su, ko an kama ku, wallahi ko wani malami ya fito da cewa an kama waɗanda suka je suka yi zanga-zanga, wallahi mun fito mu zo mu nuna cewa ƙarya ne. Malam ka yi haƙuri, muna girmama ka, muna respecting ka, ƙarya ne. Wannan mutane ba an kama saboda zanga-zanga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. An kama saboda sata, sata suka je suka yi. Wannan sai ma musulunci bad name, banzan suna ne. An kama su ne saboda sata, sun je sun yi sata ne. Sai sa don Allah da Annabi wannan ya zama warning gare ga wayannan mutane. Shi yasa muka ga wani malami har ya fito ya zo nuna cewa kamar wai an kama wasu musulmi saboda sun je su yi zanga-zanga. Zanga-zangan da aka je wani amfani aka samu a ciki? Ga zanga-zangan da aka kawo da safe, which I really, really appreciate it, wanda muka zo muka nuna kan shafi mun gani. Ana sai na ana la ilaha illallah. Wannan ba komai ba, kana gani ya iya jayo hankalin mutane a ga cewa a darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, which is very nice. Wannan yana da kyau. Wannan zanga-zanga ku duba kan shafi kun ga mun saka, which is very nice. An tsaya ne ana la ilaha illallah, which is very nice, which is very good. Musulmi an taru. Wannan muna maro kan malluma gaba da kowa a iya a form wannan zanga-zanga a yana da kyau. Amma zanga-zangan ku da ku je ku barayi ne, sata ku je ku yi. Wani zanga-zangan musulunci gwada wai ku je ku kama shagunan mutane, ku faffasa shagunan mutane, kuna kwashe kaya cikin shagunan mutane, kuma gashi nan ga video kuma yana gwada ku barayi ne mana. Sha so sha zana kan tafi wai zanga-zanga, ba wani zanga-zanga, ƙarya ne. Yasa ba wani malamin in an kama wayannan mutane. Kai, ya min ma ciwo da ina ganin hikiman da yasa ban saka bidiyon ba, saboda ba na son a ga huskansu, saboda a ji da abu ɗaya. Saboda mun samu labari wa wayanda suka yi wannan ma kisan yariyar nan an kama wasu a ciki. To abin da yasa ban saka wannan, amma ina ganin it was a mistake da ya kamata in saka, ya sunan shiga bidiyon, kowa ya ga bambancin wannan zanga-zangar da aka yi na farko da wannan zanga-zangar da wayannan suka je sata, suka je barayi ne, suka yi sata. Barayi ne. Wannan ba musulmai ba ne, ba mu yadda ba. Ni ban ce kafir ba, ba mu cire su musulunci ba, amma ba ku yi haƙuri, ba su je wani zanga-zangar musulunci ba, sun je satan su ne kawai, tun da ma barayi ne kawai. Abinda kawai za mu faɗa kenan. Wannan ya zama ɓata suna. Wannan ya zama ɓata suna. Sa ko da an kama su, kan wani malami ya fito da ce wai an kama wayanda suka je zanga-zanga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne, wayannan sun je sata ne. Fasa shagunan mutane suke yi. Kuma abin da ke da ban takaici, wannan zanga-zanga da kuje ba wani amfani da aka samu ciki, kashin musulmi aka je aka yi ciki. Sha cewa manasa mai gaya musu wa irin wannan zagi na sallallahu alaihi wasallam, in ka je aka kashe ka, ka shiga aljanna. Wallahi wuta zaka shiga. Wallahi wuta, saboda akwai irin wanda su Sheikh Abdul Fatah ya zo magana. Ga Sheikh Junaidu ya zo magana. Ga Sheikh Malam Musa ya zo, Asadu Suna ya zo magana. Sun nuna irin ire-iren wanda za ka samu lada, kamar irin yaran da aka ce sun yi aka kama su, to irin waɗannan yara ake nufin nasu ne na aljanna. Ba irin naka da ka je ka fasa shagon wani, ka kwashe, kai masa sata. In ka ga mutum ya buɗe shago, wasu da suke da shago, wallahi ka tausaya mai. Wani In ka ga buɗe shago, kai kana nan kana masa jejin wanga mai arziki ne. Wallahi ya baka mamaki, yawancin kayan cikin shagon ya karɓi rance ne, ya siyar da yake yana da shago, ya siyar ya samu kuɗi, ya cire ribansa, ya ɗauki uwar kuɗi ya biya bashin. Amma kai kawai saboda sabon mugancinka, sabon mugun kanka, ka shiga kawai ka je ka faffasa masa shago. Shi ya zagi annabi. Ya ba kuma za sai kan mutum ɗaya. Wa'anda ku fasa musu shago su suka zagi annabi. Su suka sake baki kan annabi. Tsakani da Allah, in musulmi aka yi ma haka, an yi adalci. In musulmi aka yi ma haka, an yi adalci. Kuma ya baka mamaki, wala Allah ma shagon nan ba mu sani ba ma. It could be shagon nan ma shagon musulmi ne ma. Azzalimi. Kaje kawai kaje ka fasa shagon wani, kun fasa shagon wani, wai kun yi jihadi, wai kun je zanga zanga. Zanga sata dai, wanga zanga sata ku ba zanga zanga, zanga sata kuka yi. Zanga sata kawai kuka yi. Yana da ban haushi kawai. Kuma da zo ba ta ce wai wasu sun je, a ce wai musulmi sun je sun yi kaza. Kan kuma ga musulmi kirki sun zo suna magana nan. Ga musulmin kirki sun suna magana, ga malluma sun suna yi. Jama'a, na bar mu da Allah nan. Ina gani ya zancin da kawai za mu yi kenan. Amma in ya kama, wala mun decide, na ga na fira da malluman. In ya kama, wannan video da aka turo mini nan, ya kamata mu zo mu yi program kai mu nuna ku, mu nuna sunanka. Wala Allah mun dan mun nuna bidiyon ka, ba wanda ba da rasa wanda da ya san ka, ya san gidanka, ya san unguwanka ba. Ba za a rasa wanda ya san gidanka, ya san unguwanka ba. Wayanda ka je ka fasa musu shago, kuka faffasa musu shago, ku kwashi kayan gidansu nan, su zo su kama ku. Allah ku bar mu yi komai kan hanyar musulunci. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
In dai da sunan wai sun kashe wanda an ka zage manzon Allah na, to muga shagin alƙalin zai masa shari'a. Mu ga wanda zai yi shari'a din, mu kallata kuma ya hito. Mu kallata ya hito. Kuma wallahi tallahi in lawaya ya toye mana ganganci garin ga wai shi lawaya na, wallahi za mu ci uban shi. Irin wayannan wai abubuwan da an kai wai Kano, wai mutum ya toye ɓaci manzo Allah ya lauyoyi sai wallahi za mu ci ubanka Allah.